Cikin shirin za ku ji shugabannin ƙasashen Turai za su tattauna kan nasarar Donald Trump a taron da za su fara a ƙasar Hungary. An ji karar fashewar bama-bamai a kudancin birnin Beirut na ƙasar Lebanon. Masu buƙata ta musamman a Najeriya sun yi kira ga gwamnatin ƙasar ta kawo musu ɗauki saboda tsadar rayuwa da suke fama da ita.
Kamar yadda ka san rayuwa kamar halin yanzu ai mu ta fi mana nauyi fiye da ma koyaushe, domin dama wadata mafi yawan al'umma ita ce sauƙin rayuwa ga mutanen masu buƙata ta musamman. To yanzu an kai ga matsayin su ma wanda suke da shi ɗin ba su da.
Manoma a jihar Yobe, Najeriya na kokawa kan satar amfanin gonar da suka shuka a gonakinsu.
Dan ta kai ta kawo sai ka za mutum ya yi kwana 3 kwana 4 yana kwana a gonarsa. Babu da iko in dai kai jiga aka ce hatsinka ya kai ko da baka girbe ba wallahi zaka zo kana gonarka kana gadin sa wallahi, don kana bura ma za a zo zaka wasu mutane zaka zo ka a waye gari ka zo ka samu an yanke maka hatsinka.
Akwai kuma labarin wasanni, amma za mu fara da labaran duniya. Shugabannin ƙasashen Turai za su fara taron kwanaki 2 daga yau Alhamis a ƙasar Hungary, inda za su tattauna kan abin da nasarar Donald Trump a zaɓen shugaban Amurka ke nufi ga yankin su. Akwai fargabar sabuwar gwamnatin Amurka ka iya rage tallafin soji da ake baiwa Ukraine, wani lamari da Turai ɗin ba za ta iya cike giɓin ba. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ma zai halarci wannan taro, kuma tuni ya kira Donald Trump ta waya inda ya jaddada masa mahimmancin tallafin Amurka ga ƙasarsa. Ana sa ran shugabannin na Turai kuma za su tattauna kan matsayar Trump kan ƙungiyar tsaro ta NATO da harajin kayayyaki da kuma alaƙa da China. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta ce za ta tabbatar gwamnatin shugaba Joe Biden ta miƙa mulki ga zababben shugaban Amurka Donald Trump da tawagarsa cikin lumana. Sai dai a jawabin da ta yi wa magoya bayanta a Washington, Ms. Harris ɗin ta ce ba za ta ci gaba da faɗan da suke yi a lokacin yaƙin neman zaɓe ba.
This is not a time to throw up our hands. This is a time to roll up our sleeves.
Ta ce wannan ba lokaci ne da ya kamata a tsaya ana kace na ce ba, lokaci ne na shiryawa da tsayawa domin tabbatar da an miƙa mulki. Ta kuma ƙara da cewa ba za ta daina fafutuka kan 'yanci ba. A jiya Laraba, Ms. Harris inda shugaba Joe Biden dai sun kira Donald Trump ta wayar tarho, inda suka taya shi murnar nasarar da ya yi. To ana hasashen wanda zababben shugaban Amurka Donald Trump zai naɗa mukamin da zai taimaka masa wajen aiwatar da ɗaya daga cikin alkawuran da ya ɗaukar wa Amurka na ta sakiyar bakin haure da 'yanci rani da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba da waɗanda ba su da takardun zama.
No names have been fully confirmed so far. Most significant is the idea that tech
Wakilin BBC ya ce kawo yanzu ba a bayyana sunan kowa ba, sai dai ana hasashen attajirin mai shafin sada zumunta na X wato Elon Musk zai shigo gwamnatin domin magance matsalar kwararar 'yanci rani wanda Trump ɗin ya kira bolar teku a lokacin yaƙin neman zaɓe. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Koriya ta Kudu ta ce kawo yanzu bata cimma matsaya kan ko za ta saida wa Ukraine makamai ba bayan matakin da makwabciyarta Koriya ta Arewa ta ɗauka na tura dakarun da suke taimakawa Rasha a yaƙi a Ukraine. Shugaba Yoon Suk Yeol dai ya ce zai ci gaba da sa ido kan hannun Pyongyang a wannan yaƙin, kuma cikin tsanaki Seoul ɗin za ta tallafa wa Kiev kan saida mata makaman. Ya kara da cewa shigar Koriya ta Arewa yaƙin babbar barazana ce ga tsaron ƙasarsa saboda sojin Arewar na ƙara samun gogewa a fagen daga da kuma sanin makaman zamani da sojin Rasha ke amfani da su. An ji karar fashewar bama-bamai a kudancin birnin Beirut na ƙasar Lebanon sa'a guda bayan sojin Isra'ila sun umarci mazauna yankin ficewa daga ciki. Hotunan da aka yada, wato hotunan da kamfanonin dillancin labarai suka yada a shafukan intanet sun nuna yadda hayaki ya turnike sararin samaniya. Tun da fari ma'aikatar lafiya a Lebanon ta ce mutane 50 ne suka mutu a harin bam ɗin da sojin Isra'ila suka kai a gabashin yankin Baalbek Hermel. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Jalla sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Najeriya. Masu buƙata ta musamman a ƙasar sun koka ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu cewa suna fuskantar ƙalubale na tsadar rayuwa, wanda a yanzu abincin da za su ci tare da iyalansu ke neman gagararsu. Hakan a cewar su ya tilasta musu shiga cikin gari domin samun abin da za su ci. Amma kuma suna karewa a hannun hukumomi tare da zargin su da haifar da barazana ga tsarin birane da na rayuwa a irin na zamani. Ga wakilinmu na Legas Umar Shehu 'Yan Leman da ƙarin bayani.
Masu buƙata ta musamman a faɗin ƙasar dai sun aiki da kokensu ga shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da sauran masu fada a a ƙasar da cewa su san nai, saboda kuwa miliyoyin masu buƙata ta musamman a Najeriya na fuskantar ƙalubale mai tsanani sakamakon halin da tattalin arzikin ƙasar yake ciki. Sun nuna tsadar rayuwa, ciki har da tashi farashin man fetur da ya janyo ƙarin kuɗin sufuri da ƙarin kuɗin wutar lantarki, sun jefa da dama daga cikinsu halin kakanikayi, wanda suka ce ba batu al'amura da suka shafi kula da lafiya da ilimi da walwalarsu. A cewar su, a jihohi kamar Lagos da Abuja da sauransu ana kama su da laifin yin bara kan tituna, ga kuma yadda suke fuskantar tsangwama da kuma kame. Malam Ɗahiru Ɗan Adam shine mai magana da yawan masu buƙata ta musamman 'yan arewacin Najeriya mazauna jihar Lagos.
Mu ko ai dama masu buƙata ta musamman ba maganan mu ake ba a ƙasa, saboda ba ma kada aikin yin da zaka samu kuɗin. Yanzu abin da ke damun gwamnati, ya ma za a yi ta kawar da mutanen mu akan titi.
Kamar daga ɓangaren hukumomi haka da ƙungiyoyi masu zaman kansu ba kwa samun tallafi?
Kamar mu da muke a nan Lagos, za ma ai ƙungiyoyi ke tallafa mana, ke riƙe da mu da sauran ɗaiɗaikun jama'a masu zaman kansu tun kafuwar gidan kawo zuwa yanzu. Amma bisa dukkan alamar su ma wannan tsadar rayuwar ya taɓa su ba kamar da ba. Ita idan ma muka dogara da na gwamnati, tsakanina da Allah dole ma mu shiga uku ba uku ba uku su uku.
Bayanai sun nuna gwamnatin tarayya ta bulo da wasu tsare-tsare a baya don samar da tallafi ga masu rauni, amma kuma ana zargi cewa cin hanci da rashawa da rashin aiwatar da tsare-tsare sun tauye tsarin ga wanda aka yi domin su sani. Alhaji Sani Muhammad Galadima makafin jihar Sokoto ya ce a yanzu rayuwa ta fi musu nauyi fiye da kowane lokaci.
Kamar yadda ka san rayuwa kamar halin yanzu ai mu ta fi mana nauyi fiye da ma koyaushe, domin dama wadata mafi yawan al'umma ita ce sauƙin rayuwa ga mutanen masu buƙata ta musamman. To yanzu an kai ga matsayin su ma wanda suke da shi ɗin ba su da. Mu muna so mu yi amfani da wannan dama mu isar da saƙonmu ga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi don Allah su yi gaggawa kawo mana agaji domin mutanen mu na ta gayyara. Wuraren da ba a so a tafi baran nan ma, to yanzu ya kai ga ma mutanen mu sun koma dole su tafi ma, saboda in ma baka tafi ba yunwa za ta kashe ka. Abincin nan ma da ake bayarwa, sai a ce an bayar da abinci don tallafa al'umma, sai ka ga ba a ware mana wani kaso ba, sai a doma ya mu cikin sauran mutane, a rasa ma ina namun kaso ya shiga. Ba wai a ba wasu 'yan siyasa sai amfani da siyasa su su cinye su ce kuma sun ba mu ba.
A yanzu dai masu buƙatar ta musamman sun ba da shawarar cewa domin a shawo kan wannan matsala ya kamata shugaba Tinubu ya ɗauki matakai na samar da wani shiri na kare lafiyar su da ba su tallafi na yaran su samu ilimi a makaranta da damar samun lafiya kyauta da kayayyaki masu mahimmanci waɗanda tsadar rayuwa ta sanya a yanzu ba su da wani zaɓi sai komawa ga Allah da kuma gwamnatin ƙasar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bar shirin namu ya kuma nufi Amurka. Ɗaya daga cikin alkawuran da Donald Trump ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe shine fatattakar miliyoyin 'yan ƙasashen waje da ke zaune a Amurka ba bisa ƙa'ida ba. Ya kuma sha alwashin inganta tsaro akan iyakar ƙasar da kudanci. Lamarin da ake ganin zai shafi alaƙar Amurka da makwabtanta da ke wannan ɓangaren. Ga fassarar rahoton wakilin BBC Leonardo Rocha.
Shugaba Claudia Sheinbaum ta Mexico ba ta da wata damuwa game da sake zaɓen Mr. Trump. Sabuwar shugaban ƙasar mai ra'ayin 'yan mazan jiya ba ta daɗe da karɓar ragaban mulki ba, kuma ta ce tana da yaƙinin cewa alaƙar ƙasarta da Amurka za ta ci gaba da inganta. Wataƙila sauran shugabannin yankin kamar shugaba Lula na Brazil da Gustavo Petro na Colombia za su bi sahunta wajen ɗaukar irin wannan matsaya. Ƙasashen kudancin Amurka da ake hasashen za su iya samun matsala da shugabancin Mr. Trump sun haɗa da Cuba da kuma Venezuela, waɗanda ko a yanzu suke fuskantar takunkumin tattalin arziki saboda zargin keta 'yancin ɗan adam. A Cuba dai, an ruwaito hukumomi na bayyana matsayar Mr. Trump da cewa wata hanya ce ta kawo rabuwar kai.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton Leonardo Rocha. To nasarar Donald Trump ɗin a wa'adin shugabanci na biyu ana ganin za ta yi tasiri ga sake fasalin manufofin Amurka a ƙasashen ƙetare, inda ya sha alwashin sauye-sauye masu tsauri yayin da ake fama da yaƙi da rashin tabbas a wasu sassan duniya. Kuma babban ƙalubalen da ke gabansa shine yadda zai kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya da kuma yaƙin Rasha a Ukraine. Awal Ahmad Janyau ya tattauna da Ahmad Tijjani Lawal, mai sharhi kan siyasar duniya.
To, Donald Trump ya yi shugabancin Amurka, kuma in ma jakarsa ya manta a cikin White House, to yanzu ya dawo ya ɗauka. In kuma wani tsari ne yake ganin da can bai yi shi ba, to yanzu ya sake samun dama ne zai sake yin wannan tsari. Ya gano cewar ana kashe kuɗaɗen ƙasar Amurka akan wasu muhimman abubuwa waɗanda a wurinsa ba su dami 'yan Amurka ba. Ina tabbatar maka a wannan zagaye na biyu da ya zo, dangantakar Amurka da ƙasashen Turai za ta canja, kuma canjawar sakwarkwacewa za ta yi. Domin abin da Trump ya karanta da abin da ya fahimta a wancan zagaye na farko ya tabbatar da cewar ƙasashen Turai suna yin amfani da Amurka wajen biyan bukatunsu. Saboda haka yanzu ba zai lamunci wannan ba. Magana ce ta shi ma yanzu ƙoƙari zai yi wata bajinta wadda za a ce ta Amurka ce kuma ta Amurkawa ce. Saboda haka ba shakka ta fuskar mu'amala da ƙasashen Turai Amurka za ta canja rawa.
Donald Trump an san irin wa'adinsa na farko, an ga irin yadda ta kasance tsakaninsa da Iran. Kana ganin za a iya samun wani sauyi ganin an san yadda ta kasance tsakaninsa da Iran da kuma alakarsa da Isra'ila?
Babu shakka za a samu sauyi. Babu shakka, saboda shi yanzu abin da zai ƙoƙari ya gani shine ya yi wani abu wanda zai zama na bajinta yawa Amurkawa. To kuma ina tabbatar maka yanzu ko ƙuri'a za ka kaɗa a Amurka, za ka samu mafi yawan Amurkawan ba su yarda a je a yi yaƙi ba, saboda sun san abin da yaƙin yake haifar musu. Saboda haka manufarsa, tsarin da ya yi wa Iran a wancan zagaye na farko da ya yi, ina tabbatar ma ba zai yi musu wannan riƙon sakai na kashin ba. Yanzu ya san Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana da ƙarfin da babu shakka sai dai a zauna a lallaɓa ta. Kar ka manta yanzu maganar da ake yi, ana magana cewar ana kyautata zaton makaminsu na nukiliya ya haɗu, illa dai bata fito fili ba, wanda kuma su Amurka sun fika bincike da lalibe akan waɗannan abubuwa.
To yanzu ya kake kallon yaƙin Ukraine ganin alakar wato shi Donald Trump da Rasha da kuma irin yadda ya sha alwashin cewa cikin gaggawa zai kawo ƙarshen yaƙin na Ukraine?
To zai iya kawowa, domin kusan abin da ka sani ne ƙasashen Amurka da ƙawayenta ne suke tattara wa Ukraine kuɗi da makami da sauran ƙasashen Turai akan lalle lalle ta ci gaba da wannan yaƙin. Amma ina tabbatar maka yanzu abin zai canja, saboda da Trump da Rasha karta san karni. To yanzu magana ake ta an shekara da shekaru ana yaƙin Ukraine ɗin nan, amma ina tabbatar ma har yanzu ba wanda zai gaya maka cewa an yi wa Rasha wani rauni wanda har ya sa ta ta jikkata ko ta fita daga hayyacinta. Saboda haka in ya ce zai ƙoƙari ya kawo ƙarshen yaƙi zai iya, domin da zarar Amurka yau ta zara hannunta, ina tabbatar maka duk ƙawayen nata sauran ƙasashen Turai din ba wanda kuma zai ci gaba da ɗaukar kuɗaɗensa yana kashewa yana tura sojoji ko yana ba da makamai a can a ci gaba da yaƙin Rasha, domin in an yaƙe ta meye manufar? Manufar a karya tattalin arzikinta da ƙarfinta, to abin ya ƙi yiwuwa, kamar ma su Rasha ba a jikinsu ba.
Ahmad Tijjani Lawal kenan mai sharhi kan siyasar duniya. To a jamhuriyar Nijar wasu 'yan ƙasar ne ke murnar nasarar da Donald Trump ɗin yayi a zaɓen na Amurka. Yawanci dai na ganin hulɗa tsakanin ƙasashen yankin Sahel na AES za ta bunƙasa fiye da zamanin mulkin Joe Biden. Sai dai masana demokuraɗiyya da siyasa na cewa babu wani sauyi da za a gani a manufar Amurka ga ƙasashen Afirka. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
'Yan Nijar kin dai da dama ne ke kyautata zaton sake samun wata sabuwar hulɗa tsakanin Nijar kin da Amurka, duba da yadda suke ganin akwai bambancin aƙida tsakanin gwamnatin mai barin gado da ta Trump mai jiran gadon, kamar yadda wasu mazauna birnin Yamai suke cewa.
Gani nike kaman Trump yana kusa da Rasha, kuma Rasha ta kasance ƙasa ce wadda take a bikiyar Nijar yanzu. Kenan idan Trump yana tare da Rasha, mu Nijar kenan mu tsammanin mu da Amerika zai yi kyawu ba kamar yadda ya wuce bara.
Yanzu hulɗa ta Amurka da 'yan IS, muna zato su zamna su diba menene ya kamata a yi. Allah sa in ya zo ba zai takura ma 'yan Afirka ba, balle mu 'yan IS. Yanzu da abubuwan suka canza, yalla za mu iya samun canji bisa kan hulɗa Nijar da Amurka.
Lalle wannan sabon zaɓen da an kai ƙasar Amerika da ya kawo Donald Trump, kuma gaskiya ganin nake Amerika da Niger da Amerika da IS ta gama ƙara sabon relation ko kuma a sake sabon salo kwa yadda Hausawa suke cewa. Eh, amma gaskiya ya kamata a ce intérêt mu da abun da an kai da ya kamata a ce an tace shi don kai ƙara dawowa cikin relation kinmu ta yanzu.
Sai dai a cewar masana harkokin dimokuraɗiyya da siyasar Amurka, musamman na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, ba wani sauyin da za a gani illa kawai yadda take haka za ta zama, kamar yadda Malam Abba Kyari yake cewa.
A wanga ban tsammanin komi, ba abin da zai sake wanga.
A yi la'akari da shi. Nan ga mun ga Obama ba shi ɗan ƙasan Afirka ba ne, ai ɗan Keniya ne. Wani abu ya sake ne, ikon da suke nema don su taimaka ma kasansu ne da ba kasan wani ba. Kenan kuma ka a ƙara tsammani daga wani har a ce a wancan in ya zo za mu samu. Kowa in ya zo ma komi ba a samu. Politik in Amurka na waje game da harkokin su na waje bai sakiya, komi bai sakiya.
Sai dai kuma in ji Malam Abba Kyari, kamar yadda Trump kin ya yi alkawari yayin yaƙin neman zabensa, akwai yiwuwar ya taimaka wajen kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine, lamarin da ake tunanin zai sa a samu sauƙin hauhawan farashin kayayyakin abinci a duniya.
To a gaida Cima'ila Isufu. Da kuma haka agogo ya kama ƙarfe 8 ne saura minti 14 a Najeriya, Nijar kamar da Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun ji shugabannin ƙasashen Turai za su tattauna kan nasarar Donald Trump a taron da za su fara a ƙasar Hungary. Tumadalla, idan muka koma Najeriya, wasu manoma a jihar Yobe da ke arewa maso gabashin ƙasar na ci gaba da tarewa a gonakinsu domin kare wato amfanin gonar da suka noma daga barayin da ke bin dare suna sacewa. Manoma a ƙananan hukumomin jihar da dama sun ce ya zama wajibi su hana idon su bacci domin kare gonakin. Ana ci gaba da danganta wannan matsala dai da halin matsin da ake wato halin matsin da jama'a ke fama da ita a ƙasar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Manoman da sauran magidanta da ke ririta ɗan noman da suka yi a gonakinsu domin ciyar da iyali sun koma gadin ne inda suke kwana a gonakinsu ido biyu har gari ya waye domin korar masu zuwa ɗiban nau'in kayan gonar da suka noma. Wannan lamari ya shafi yankuna da dama na jihar da suka haɗa da Gujuba da Damaturu da Gashuwa da Karasuwa da sauransu, waɗanda kaɗan ne daga ƙananan hukumomin da lamarin ya fi kamari. Malam Zakari Adamu, shugaban ƙungiyar Rundunar Adalci ta Arewa maso Gabas, ya bayyana min yadda shi ma wannan ta shafe shi.
Dan ta kai ta kawo sai ka za mutum ya yi kwana 3 kwana 4 yana kwana a gonarsa. Babu da iko in dai kai jiga aka ce hatsinka ya kai, wallahi za ka zo kana kwana a gida a gonarka kana gadin sa wallahi, don kana bura ma za a zo za ka wasu mutane za ka zo a waye gari da zo ka samu an yanke maka hatsinka. Galibi dai wanda suke ɗiban hatsin nan ka samu in an kama za ka samu wa talakawa ne wanda ba su abin da su ci ma wallahi.
Wani irin nau'in kayan abinci ne mutane suke ɗiba a gonakin da ba nasu ba?
Abin da suka fi ɗiba shine hatsi kamar gero ko dawa, dan yanzu dawa ce ma da take dan aka fara ake ta.
Galibin manoman sun yi korafin cewa lamarin na neman durƙusar da su, inda kusan masu ɗibar kayan abincin da suka noma ya zama tamkar su kwata. Hasali ma dai a cewar Malam Umaru Matazu, mazaunin Dugulin jihar Yobin, a rayuwarsa bai taɓa ganin lamarin da ya ta'azzara su a ɓangaren noma kamar wannan ba.
To yanzu haka ni wake na yana yaɗo, dole an rore shi, bai ma kai lokacin roren nasa ba saboda tsaba sata da ake masa. Kuma gero an yanke shi an girbe shi, za a je a yayyanka a yanke shi. Kuma masu kwana a gona yanzu haka makwabci na ni kaina ya tafi da baya ji sosai, kullum baya ji, amma ya ɗauki mutum biyu su taya shi gadin amfaninsa.
Kamar wannan ta yaya yake shafar rayuwarku?
To rayuwar mu dole za ta waya. A babban abin da ya kawo wannan tashin hankali masifar tsadan nan ta man fetur shi ya jawo mana wannan masifu a fahimtar mu gaskiya.
Kazalika akwai da dama da wannan ta jefa noman da suka yi ya zama a tutar babu, domin kuwa sun yi hasarar ɗimbin duke da taka ta miliyoyin naira. Haka ma a cewar wasu bayanan, barayin na ɗiban wasu amfanin gonar da suka haɗa da wake da dawa da sauransu da ba su kai garna ba. Ana da ta'allaka wannan akan tsadar rayuwa da ake fama da ita a Najeriya, da ake ganin cire tallafin man fetur da ƙarancin kuɗi a hannun jama'a, ga kuma yankunan sun yi fama da ambaliyar ruwa a bana, sun taka rawa wajen karuwar hakan. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun sabon ƙudurin haraji na gwamnatin shugaba Tinubu na ci gaba da tayar da ƙura, inda jihohin yankin arewacin ƙasar suka bayyana adawa da ƙudurin.
Ko ana biyan haraji idan ya kasance wato kamar kamfanonin sadarwa wanda ba nan ba mu muke amfani da waya, to harajin sai dai a ba da su inda ka harkwata yake. To kaga an daɗa talautar da mu. Jihohin arewa kamar ni ba zan samu abin da ya wuce biliyan 2 ba. To wanzu kaga an yi haka ba za mu iya biyan albashi kenan.
'Yan majalisar dokokin Najeriya ma daga yankin Arewa sun ce za su tabbatar da ƙudurin na haraji da ke gabansu bai yi nasara ba.
Wannan abu da gwamnati ta kawo mu a wajenmu zai ƙara saka wannan yanki namu na arewa gabaki ɗaya Cikin bala'i, cikin masifa, cikin talauci, cikin tashin hankali. Kuma a matsayinmu na wakilan jama'a gabaki ɗaya ba za mu yarda gaskiya da wannan kuduri.
Shin me sabon ƙudurin haraji ya ƙunsa? Sannan me yasa jihohin Arewa ke adawa da shi? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin da za mu gabatar a gobe Juma'a, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku kamar yadda kuka saba. To yanzu kuma ga Bilkisu Babangida ɗauke da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Hukumar kula da shige da ficen kayayyaki ta Najeriya ta tabbatar da tafiyar da jigilar jirgin ruwan dakon kaya na farko zuwa ƙasar Kenya a ƙarƙashin shirin na yarjejeniyar 'yancin kasuwancin nahiyar Afirka AfCFTA, inda kamfanin Lucky Fibers ya fara jigilar kayansa na farko zuwa can. Wani ƙwararre kan harkokin cinikayya kuma babban jami'i a ofishin shirin na AfCFTA a Najeriya ya yi nuni da cewa jigilar kayan ta jirgin ruwa zuwa ƙasar ta Kenya, musamman ta cikin tashar ruwan Mombasa, ya nuna girman haɗin kan da ke cikin ƙungiyar da zai ƙara ƙarfafa hulɗar cinikayya tsakanin ƙasashe mambobi. Kamfanin sarrafa koko na ƙasar Ghana ya ba da rahoton matsananciyar matsala kan harkokin kuɗi, inda ya shaida tafka asarar dala miliyan 13.8 a cikin watanni 9 zuwa ƙarshen watan Satumbar shekarar 2024. Hakan na nuni da ƙaruwar kashi 5.6% daga asarar dala miliyan 12.38 ɗin da kamfanin ya tafka a irin wannan lokaci a shekarar da ta gabata. An samu bunƙasa a kasuwar hannayen jari a Amurka da kashi 2% bayan nasarar da shugaba Donald Trump ya samu na sake komawa fadar White House. Haka ma batun yake a kasuwar hannayen jarin ƙasashen Turai, inda darajar dala Amurka ta ƙaru da kashi 1.4% akan kuɗaɗe da dama. Wannan sakamakon zaɓen na Donald Trump, a cewar masana, zai yi gagarumin tasiri akan tattalin arzikin duniya. Kamfanonin ƙasar Sweden kimanin 77 ne da ke gudanar da harkokinsu a ƙasar Saudi Arabia ke shirin ƙara zuba jarinsu a cikin shekara mai zuwa, a cewar Darakta Janar kan manufofin kasuwanci a ma'aikatar harkokin waje ta ƙasar ta Sweden, Camilla Melander. Ƙasar Saudi Arabia babbar abokiyar kasuwancin ƙasar Sweden ce a yankin Gabas ta Tsakiya, inda aka samu bunƙasar kashi 72% a harkar ciniki tun a shekarar 2018.
A gaida Bilkisu Babangida, to sai kuma labarin wasanni ga Muhammad Abdu.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu da shiga cikin shirin. Yau da za a ci gaba da wasannin gasar zakarun Turai, amma a Europa League da za a yi karawa da dama. Ciki har da wasan Bodo Glimt da Karaba Yan Frankfurt da Slavia Prague da wanda Galatasaray za ta karɓa guncin Tottenham a Turkiya.
Abdulaziz Tela kasuwar sheka mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. A wasan da zan buga yau ne da Galatasaray, wasa ne wanda yake gaskiya zai dan wahalar da mu, to amma kuma gaskiya ba zai zama mana mai ƙalubale ba, duba da cewa muna da masu injury. To waɗanda gaskiya suke da injurin, gaskiya dama mai horarwa mai bai fiye amfani da su ba a cikin gasar Europa ba, ya fi amfani da su a Premier, saboda gaskiya gasar Premier a yanzu ta fi ɗaukan zafi, sai kana da 'yan wasa masu jajircewa. To su ma waɗannan ɗin da waɗanda ba su tafi injurin ba kuma ake amfani da su a Europa, gaskiya su ma suna da jajircewa. To wannan shine ni gaskiya gani nake babu wani ƙalubale da za mu fuskanta, kuma in Allah ya da wasan zai mana yadda muke da buƙata, mu samu point 3 a gidansu, duk da dai a gidansu ne za mu samu point 3 in Allah ya so da.
Abdulaziz Tela kenan mai goyon bayan Tottenham fararen balbelu. Wasu daga karawar Ludogorets da Athletic Bilbao, Olympiacos da Rangers, Union Saint-Gilloise da Roma da na Eze da Fenerbahce. Haka kuma idan an jima akwai gumurzu tsakanin Dinamo Kiev da Ferencvaros, Hoffenheim da Olympique Lyon, Lazio da Porto, Victoria Pilsen da Real Sociedad da wanda Manchester United za ta yi wa masauki. Wasa na uku da kociyar riƙon ƙwarya Ruben Nistelrooy zai ja ragaman United kafin Ruben Amorim ya karɓi aiki, wanda zai mai gurbin Erik ten Hag. Nistelrooy, tsohon dan wasan United, ya doke Leicester City a League Cup da yin kunnen doki 1-1 da Chelsea a Premier League ranar Lahadi a Old Trafford. A jiya ƙwallo 25 aka zira a raga a Champions League, bai kai yawan wanda aka ci ranar Talata ba guda 30. Daga cikin wasannin jiya, Inter ta yi nasara kan Arsenal da cin ɗaya mai ban haushi a Italiya. Atletico Madrid ta je ta doke Paris Saint-Germain 2-1 a Faransa. Da wanda Stuttgart ta yi rashin nasara 2-0 hannun Atalanta a Jamus.
Bayern Munich ɗaya mai ban haushi ta doke Benfica. Red Bull ta je ta dura 3-1 a ragar Feyenoord, da wanda Barcelona ta ragargaji Red Star 5-2 a Sabiya. Wasa na takwas da suka kece rina tsakanin su, inda ta Spaniya ta yi nasara 4 da canzarar biyu aka doke ta fafatawa biyu. Andre Onana ya ce Manchester United tana da fitattun 'yan wasan da za su ƙarfafa gwiwar sabon koci Ruben Amorim da zarar ya karɓi aiki domin kai ƙungiyar gagaci. Mahukunta Old Trafford sun naɗa kocin Sporting Lisbon a makon jiya bayan da suka kori Erik ten Hag sakamakon rashin taka rawar gani tun bayan da aka fara kakan nan. Amorim ya ja ragamar Sporting a filin Jose Alvalade ranar Talata, inda ta doke Manchester City 4-1 a Champions League. Onana ya ce 'yan wasa a shirye suke su bayar da gudunmawa domin kai United matakin kololuwa da zarar kocin ya kama aiki a Old Trafford. Wanda ya yi kaurin suna a buga salon uku a baya da huɗu a gabansu da wasu daga gaba, wato 3-4-3. An ƙara tsawon hukuncin dakatar da ɗan wasan West Ham United Mohamed Kudus da ƙarin wasa biyu bayan halin rashin da'a da ya nuna a wasa da Tottenham a Premier League. Lamarin ya faru ne saura minti 8 a tashi daga kara a wasan da aka ci West Ham 4-1 ranar 19 ga watan Oktoba. Don farko an ba shi katin gargaɗi sakamakon ketar da yawa Micky van de Ven, sai kuma ya lakuce fuskan Miki da kuma Pep matasa. Kenan zai hutun wasa daga uku ya koma biyar. Zai koma fagen fama a karawar da West Ham United za ta da Leicester City ranar 3 ga watan Disamba. Dan wasan tawagar Ghana wanda aka ci tara da West Ham United ya ci ƙwallo biyu a wasa takwas a Premier League a kakan nan. Wata kotu ta yanke hukuncin cewar ya kamata Manchester City ta biya kusan albashin Benjamin Mendy bayan da ƙungiyar da ke buga Premier League ta dakatar da shi. Cikin watan Agustan 2021 aka tumi dan wasan tawagar Faransa da laifin fyaɗe da cin zarafi. Sai dai Mendy ya shigar da karar City inda ya buƙaci a biya shi albashin fam miliyoyi sakamakon dakatar da shi daga buga ta mola tun daga Satumban 2021 wanda ya bar Etihad a Yunin 2023. A bara ne aka wanke Mendy da soso da sabulu kan tuhumar da ake masa ta fyaɗe da cin zarafi. Yanzu yana taka leda Lorient ta Faransa mai buga Ligue 1. Kungiyar damben gargajiya ta ƙasa reshen jihar Nasarawa a Najeriya ta tsara gudanar da wasanni a ranar Lahadi da safe da yammaci a filin Tiba a karamar hukumar Karuwa, jihar Nasarawan Najeriya.
Sunana Idris Kwamɓarewa, sarkin yaƙin ƙungiyar damben Najeriya. A wasan da za mu gabatar a wannan sati, in masha Allah, wato dambe ne na farko wanda za a yi damben ₦100 har ₦100,000 tsakanin autan na Aisha mai dambe da shi da Bahagon Ramadan. A dambe na biyu kuma ya haya Tarasa da shi da ɗanyanan Tula, su ma damben ₦100 har ₦100,000. A dambe na uku kuma sai ɗan Aliyun ɗan Shago da shi da Ilele, shi ma damben ₦100 har ₦100,000. Sai ɗan daban Tula, shi da za su yi dambe shi da wato garkuwar Yahaya Tarasa, shi ma damben ₦100 har ₦100,000. Sai damben yar mage da shi da Kaddara, shi ma damben ₦100 har ₦100,000. A damben da za a yi wato ajo ne na dogo dogo mai takwasara.
Idris Umar Bambarewa kenan, sarkin yaƙin masu gidajen damba a Najeriya. Bar na gargare da sakamakon damben gargajiya da aka buga a jiya gidan wasa da ke Ado Bayero Square Kano, Najeriya. An buga canjar tsakanin shagon Habucin Ganda Bagon Manca da wani ba kare bin damo tsakanin autan yar biyar da Bagon Inda, da wanda shagon manya ya bige dan dabar autan dan Bunza. Kai ga yan dambe rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC din a rediyo da kuma shafukanmu na sada zumunta da muhawara na intanet, wato BBC Hausa Facebook da Instagram da kuma X, har ma da shafinmu na YouTube. Baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana, Daniel Ocha ya sada ni da ku. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC.